أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, a wannan lokaci muna yi muku barka da warhaka, tare da fata an sha ruwa lafiya, tare da addu'an dukkan alkhairai da yake cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sada mu da shi kuma ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya, ya sanya mu daga cikin mutanen da ke 'yantarwa daga wuta zuwa aljanna. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, kamar yadda kuke tare da mu a wannan shiri namu na musamman na Tare da Alkur'ani, wanda babban bakonmu watan Ashek Muhammad Awal Ibrahim, wanda shine yake jagorantar shiri ɗin, kuma yanzu ya kasance na tare da mu a cikin fili ɗin. Akram kallah, muna yi muku barka da wannan shigowa.
Barkanmu da warhaka gata malam.
Barkanku da ƙarasowa.
Barka da wannan lokaci.
To masha Allah. To jama'a masu kallon masu girma, idan kun kasance tare da mu a shirin da ya gabata, malam ya fara magana ne dangane da falala da muhimmanci na Alkur'ani mai girma, wanda yana cikin wannan magana ɗin ne ya zanto cewa lokaci ya mana halinsa. Muna fatan akram kallah zai ɗaura daga ita wannan muƙaddima wanda ya fara mana kafin mu shiga shi cikin tafsirin kai tsaye insha Allah. To akram kallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da ita wannan muƙaddima da kuke akan shi wannan babban littafi Alkur'ani mai girma, yadda kun ishara shi Alkur'ani ya kasance magani ne wanda yake warware dukkan matsalolin ɗan adam, wanda kuma ya kamata a ce masu tafsirai ya kasance suna yin wannan aiki ɗin ne, ba kawai su ta maimaita abubuwan da suke yi tsawon shekaru ba insha Allah, kamar yadda kun ishara a wancan zama ɗin.
Na'am. Na'am. Na al'umma sosai. Na'am. Ƙwarai, ƙwarai.
To muna fata insha Allah a karamakallah za su ci gaba da bayani.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata, mun ji cewa Alƙur'ani mai tsarki yana da girman daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani haske ne wanda yake haskaka dukkanin shiriya, kamar yadda kuma ya zo a ta'arifi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Alaihi wa sallam.
Saboda haka nan kuma haƙa'iq ɗin shi da duk abin da yake ƙumshe da shi, mun ji cewa ba mu iya ƙilga su, suna da yawa, ba mu iya sanin adadinsu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi da yafi kowa sanin Alƙur'ani ya ce mun ba mu iya sanin dukkanin haƙa'iq ɗin shi.
Alaihi wa sallam. Alƙur'ani da.
Sannan kuma ababen da ke ciki na ababen mamaki nashi ba su tsufa. Sannan wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala mun ga cewa idan muka dube shi jumullar shi zai iya ba mu wasu ayoyi wanda ko hakan yake ba mu wasu ayoyi wanda dukkanin mutane ko mu ce waɗanda suka yi karatu, tunda ba wai ko mutum bai karatu ba, mutum bai karatu ba kaga ba zai iya fahimtar ma larabcin ba.
Na'am. Haka ne.
Ana buƙatar wanda ya karatun larabci zai iya gane wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani, amma wasu ayoyin sai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba falala ta gane irin bawatin na Alƙur'ani za su iya gane wannan.
Na'am. Na'am.
Wani ƙisimi kuma wani ɓangare na Alƙur'ani mun ga cewa sai zamani yake iya ba da dama a fahimci wannan ayoyin.
Ɓangare.
Kamar yadda Ibn Abbas yake faɗa, yake cewa Alƙur'anu yufassiruhu zaman.
Na'am.
Alƙur'ani zamani yana fassara shi. Kenan yana nufin wani sashi na ayoyin Alƙur'ani zaka ga cewa ba mu iya fahimtar su in ba zamani ba.
Na'am.
Zamani ke baka dama ka gane. Saboda me yasa haka nan? Saboda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fassara masahabbai dukkanin haƙa'iq ɗin da ke cikin Alƙur'ani ba, saboda ba za su iya fahimta su ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Saboda zamanin su gane su bai yi ba. Saboda idan aka faɗa musu Za su yi ta mamaki su ce kai wannan ma zai iya sa masa shakku su ki karɓa alƙur'anin.
Na'am.
Amma da yake ya san daidai abin da suke iya buƙata, gwalgwadon wannan ya fassara musu.
Na'am.
Sauran kuma me yayi? Allah subhanahu wata'ala ya hore mishi wanda yana da ilimi, shi ya ba shi wannan tarbiyya, ya ba shi wannan kulawai, ya karantar da shi, shine Imam Ali, wanda duk sai ya ɗauki gaba ɗayan ma'alumat da abin da ya sani na Alƙur'ani ya koyar da shi.
Na'am. Na Alƙur'ani.
Shi kuma hakan ya ci gaba da koyar da 'ya'yan shi waɗanda suka fi dacewa, sun fi fahimtar wannan Alƙur'ani.
Na'am.
Amma sauran sahabbai ba su iya fahimta duka. Ba yiwu ka faɗa mutum wata haƙiƙa ta Alƙur'ani wadda ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa.
Ƙwaƙwalwarsa, na'am.
Dole ka faɗa mai daidai basirarsa.
Na'am. Yadda zai iya ɗauka.
To haka yake tafiya yadda zai iya ɗauka. To ko mu haka nan ne, kan mu yi tsammanin a yanzu zamaninmu duk da ci gaban iliminmu wai za mu iya fahimtar dukkanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Wane mutum? Har ƙarshen duniya ba za mu iya ihat abin da ke cikin wannan littafin ba.
Na'am.
Wannan ya kamata mu san shi. To balantana har ma mu ce wai bai iya warware matsalar mu. Wannan ya ƙara nuna jahilcinmu da Alƙur'ani.
Na'am.
Ko ya nuna jahilcinmu da waɗanda muke cikinsu wanda ba su iya ba Alƙur'ani haƙƙin shi ba. Da sun iya ba Alƙur'ani haƙƙin shi, suna fassara shi yadda ya kamata a fassara shi, to ba za a samu wani ɗan tahaliki ba ya buɗe baki ya ce littafin Allah bai iya warware mashi matsalolin shi, ko kuma ya ce ci baya ne a kawo littafin da ya jima da an jima da saukar da shi.
Na'am. Matsalolin shi.
Sai bai dace da wannan zamanin ba.
Ma'ana bai dace da wannan zamanin ba a mahangansa.
Kuma duk me kawo haka? Rashin malaman da suke fassara shi ba su fassara shi yadda ya kamata su fassara shi. Yasa muke fata Allah subhanahu wataala ya kama mu cikin wannan aikin mu iya fassara shi gwalgwadon yadda Allah subhanahu wataala yake so kuma daidai da zamanin mu.
Na'am.
Ai shi yasa Imam Sadiq alaihi salam, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi gaskiya kamar yadda ya saba faɗin gaskiya a cikin maganganunsa, inda yake cewa al'alimu bi zamanihi la tahjumu alaihi lawabis.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Lallai wanda yake malami wanda ya san zamanin shi, to duk wata ruɗuwa da cakulewa al'amura ba za ta kawo mashi hari ba.
Na'am.
Ma'ana duk abin da zai, duk matsalar da za a bujiro mashi da ita, zai ce to ai akwai maganinta cikin Alƙur'ani, ai akwai faɗar ta cikin Allah, faɗar Allah subhanahu wata'ala game da ita, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da ita, zai warware mutane wannan matsalar.
Zai warware. Na'am. Zai warware ta. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Saboda mi? Ka gani ya san zamanin shi tare da kuma sanin Alƙur'anin ɗin da ya yi. Kenan farko abin da ake so malami lallai ya san Alƙur'ani, ya san shi da kyau. To kuma tare da sanin wannan ya ƙoƙari ya san matsalar al'ummar shi, ya san zamanin shi, ta yadda zai iya fassara Alƙur'ani daidai da zamanin shi, daidai da matsalolin da ke da cikin zamanin shi.
Na'am. Yadda masu sauraro za su dinga shauƙin zuwa gurin tafsirinsa.
Za su ringa shauƙi, suna so har kullum suna so su zo su saurara su ji tafsirin Alƙur'ani.
Na'am. Saboda sun san dole za su ji wani sabon abu wanda ba su sani ba.
Ahsantum, ahsantum ga wata mala. Akwai wani malami cikin malaman mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya mashi cikawa.
Na'am.
Ya zamo yana da sulta ta larabci.
Na'am.
Saboda haka nan a cikin malamai 'yan taƙlidi wanda su ake su kullum su fassara Alƙur'ani yadda suka koya wurin iyaye da kakanni malamai iyayensu, sai zama shi yana da wannan ƙwarewa cikin larabci, yana karantawa,
Na'am. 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 Na'am.
yana iya zuwa da sabo.
Masha Allah.
To alhamdulillah zaka ga idan ka sai ya zanka fara ahsantum, sai ya zama idan ka saurari wa'azin shi, ka saurari karatun shi, har kullum kana jin sabo.
Watan ya ƙara faɗaɗa shi domin a ƙara fahimta. Na'am.
To almajirai me suke cewa? Sai ce ai wane har sun saba ce suke, wane ya saba kamar da saba halin shi, yau ma mun ji wani abu sabo wurin shi.
Na'am.
Yau saboda kewaye da shi duk malaman da suke wa'azi duk 'yan takalidi ne.
Masha Allah.
Kai hatta karatun sallar su da suke kullum abu guda ne, babu canji.
Na'am. Na'am.
Huɗubar juma'a su kullum abu guda ne.
Na'am. Wato duk surori ɗaya suke karantawa.
To amma surori ɗaya ne, huɗuba iri ɗaya ko kuma huɗuba biyu ko uku su ne aka hardace kuma kullum ake.
Ita ma ɗaya. Na'am. Biyu ko uku kullum ita.
Ka duba huɗubar juma'a wadda ya kamata a ce Ita ma tana zowa da matsalolin al'umma ana warwarewa a cikin wannan huɗubai.
Na'am. Na'am.
A ga mutane menene suke ciki kuma menene mafita, me yake faruwa duniya, ba ma a kewaye da su ba kaɗai ba, a duniyar ma me yake faruwa,
Na'am. Me yake faruwa a cikin duniya? Na'am. Na'am. Me yake faruwa? Na me labarin musulmai ƙasashe daban-daban da sauransu.
to meye matakin da ya kamata mu ɗauka mu kanmu, wani irin wa'azi ya kamata mu ɗauka saboda abin da ke faruwa maƙwabtanmu ko a wasu wurare, me ya kamata mu ɗauka na mataki.
Na'am. Na'am.
Ka gani duk a cikin huɗubar juma'a ya kamata a ce ana tattauna wannan, ana sanar da al'umma.
Juma'a. Na'am.
Shi ma nau'i ne tafsiri ne.
Na'am.
Amma sai ka samu wai huɗuba ce ake ɗaukowa wadda
Shekaru aro-aro.
shekaru an duk yaran da suke yaran ma ƙanana.
Na'am.
Ni yana tuna akwai masallacin da muka zanki sallar juma'a tun muna ƙanana ake kullum zaka irin huɗuba kala biyu ce ko kala uku mutanen ke da ita.
Na'am. Na'am. Duk kun haddace ta.
To daga cikin huɗubobin har mun har da ce. To tun da tun kana ƙarami ka har da ce. Abinda maqta'i da wani kismi da yake karanta kullum cikin alƙur'ani na alƙur'ani a cikin sallar shi zaka ni mun har da ce shi, yara sun har da ce.
Na'am.
To kaga wannan yake nuna cewa akwai ci baya haka nan.
Na'am.
Babu ci gaba kenan. Su suna son su al'ummar ta daskare ne wuri guda. Alhali musulunci da ya zo ba ya zo ba ne don ya daskare da al'umma, ya zo ne don ya kai al'umma zuwa gaba ne.
Haka ne.
Ba al'umma tana tahiya gaba shi yana ƙara yana maido ta baya ba.
Dawo da ita baya. Na'am.
To su haka da suke yi, wanga nau'in tafsiri da suke yi suna mai da al'umma baya ne.
Maido da al'amari.
Wani lokacin kuma mu ce cikin in ma suna ɗan ƙoƙarta ko da sai gani sun daskarar da ita ne wuri guda. Al'umma tana tafiya gaba, ci gaban ilimi, zamani yana zuwa da ababe daban-daban, matasa a yanayinsu da komai su da mu'amalolinsu da rayuwarsu da ababen da suke gani na duniya yadda yake zo musu suna canzawa. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan littafin hakimi wanda a wurin Allah ma la'aliyun in sha Allah subhanahu wataala har sai da ya rantsuwa mai girman ɗaukaka ne, sannan kuma cike yake da hikima.
Na'am. Hakim. Na'am.
To wannan littafin da yake da wannan hikima ɗin Allah subhanahu wataala dan ya san irin yanayin duniya abin da za ta zo da shi nan gaba, tunda shi ne ke halittar al'ummai, shi ne ke da duniya ko kenan shi ya san abin da zai zo.
Na'am.
Saboda haka nan idan muka ga muna da matsala wurin warware al'umma, matsalolin al'umma, to matsalar tana koma mu ne, amma ba ta koma ma alƙur'ani. Ko dai ya zama tana koma ma malaman da suke tafsiri, ko ya zama tana koma ma littattafan da ake karantawa ana tafsiri da su, ko kuma ya koma ma wanda ban tsammanin haka nan al'umma shirye take ta ji gaskiya, ta ji warwarewar matsalolinta.
Karanta. Na'am.
Mu ce misali matsala tana koma ma al'umma, su ne ba su fahimta. In ka ga ba su fahimta, to tabbas matsala tana bajirwa daga malamai, tunda su ya kamata su ɗago mustawar musulmi su sanar da su me ya kamata a yi.
Fahimta. Na'am.
Ba wai ya zama na misali su mutane suke ƙoƙarin su nemo matsala a wani wuri daban ba, ba a wurin malamai ba. Ina tsammanin al'umma suna fahimtar inda aka dosa.
Aka dosa. Na'am.
Kenan da malamai da tafsiran da ya kamata malamai su zaɓa yana da muhimmanci sosai, yana da gayar muhimmanci sosai a cikin aiki na tafsiri.
Na'am. Na'am.
Don kuwa idan har ba su san zamaninsu ba, ba su san me ya kamata su yi a cikin tafsiri ba, to kullum za su mai da mutane kamar da muka faɗa a baya ne, ko kuma za su zanki tsaye da al'umma ne, su suna ƙoƙarin su ci gaba, sai kuma suna ƙoƙarin dakatar da su. Wannan sai mun kiyaye wannan.
Na'am.
Saboda haka nan ne ma mu a cikin wannan tafiya tamu ta tafsiri muka zaɓi littafin Tafsirul Amthal.
Na'am.
Saboda mi? Saboda a wannan zamani namu yana da sauƙin karantawa da ganewa.
Karanta.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Kenan na'am, ana son ka koyi larabci, sai ka koyi larabci kuma ka koyi ƙa'idodin larabci da nahau da sarf.
Na'am.
Dole sai ka laƙance su don ka san ina ne aka dosa cikin harkar tafsiri na ayoyin Alƙur'ani.
Tafsiri. Na'am.
Dole ne ka ƙara hada balaga, dole ne kuma ka san wasu ahkam, dan idan aka zo cikin tafsiri na ayatul ahkam ka san ina ne aka dosa.
Na'am.
Dole ka karanta wani abu, ka san wani abu na tarihi, Dole ka san wani abu na siyasa. Dole ka san wani abu na iqtisad, tattalin arziki. Ga sunan da sauransu. Dole ka san karatu na ulumul Qur'an kafin kake shiga cikin tafsiri na Alƙur'ani.
Na'am. Kan tafsiri. Na'am.
To idan mutum ya biyo wannan ɓangaren, zai ga cewa wannan littafin shine fiyayyen zaɓi misali a wannan zamani namu. Sannan kuma banda cewa wannan muƙaddima da muka faɗa ta dole sai ka koyi larabci da ƙa'idodin shi da wannan ulum da muka faɗa, dole kuma mutum ya zamo yana da basira kan wasu tafsirai.
Na'am. Na'am.
To shi wannan littafin sai ya zama lokacin da aka haɗa shi
Na'am.
bayan bujurowar tambayoyi da ya zo ma shi jagoran wannan littafin, wato Sheikh Nasir Makarim Ashirazi hafizahullah, ya zamo ya tattara daga cikin manya-manyan malamai wanda suke so su yi aiki mutum 10, da waɗanda wasu kuma suka zo suka kama cikin gyara shi da tsara shi da daidaita shi har zuwa inda ya kawo ga hannun mu gashi.
Na'am. Nasir Makarim. Na'am. Na'am.
Sun yi bincike a cikin littattafai da dama na tafsirai. Daga cikin tafsirin da suka yi bincike a kai, sun duba a cikin littafin Ad-Durrul Manthur na Jalaluddin As-Suyuti.
Na'am. Na'am.
Sun duba a cikin tafsirin Majma'ul Bayan
Na'am.
na At-Tabrasi. Sun duba cikin tafsirai kai da dama, in ka duba Al-Mizan, tafsirin Al-Mizan na Allama Tabatabai.
Na'am.
Sun duba cikin tafsiri na Al-Manar. Sun duba cikin tafsir Ruhul Jinan nawa na Abul Futuh Ar-Razi.
Na'am. Na'am.
Sun duba cikin Mafatihul Ghaib na Fakhrur Razi.
Fakhr Razi. Na'am.
Sun duba cikin Ruhul Ma'ani na Alusi.
Na'am.
Ga sunan sun duba cikin littattafai gaba.
Ga suna. Na'am.
Za mu gani cikin karatunmu lokacin da muke karantawa wannan irin ƙoƙarin da suka yi, jan ƙoƙari da suka yi, sun tattaro mu ma'lumat daga cikin wannan littattafan
Na'am. Ma'ana sun tattaro daga cikin tafasir na Ahlus Sunna da kuma na Shi'a.
da kuma na Shi'a da madhabi na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. A lokaci guda. Na'am.
Sun yi wannan jan ƙoƙarin cikin duba littattafai nan, sannan kuma sun duba cikin littattafai na Ahlus Sunna kamar yadda kuka yi ishara akai.
Na'am. Na Ahlus Sunna. Na'am.
Kun ga kenan wannan littafin kenan lalle haƙiƙa ana son ne daman a yi dirasa, a yi karatun matsalolin al'umma kuma a iya kawo warware wannan matsalolin ta hanyar tafsiri na Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda haka kenan wannan zaɓi yana da gayar muhimmanci sosai, musamman a wannan lokaci namu. Gashi ba wai larabci ne mai ƙwarin gaske ba wanda zai iya ƙulle mutum basira idan yana karantawa ya ji ya ƙosa bai gane abin da ake faɗa a ciki.
Karanta. Na'am.
Kamar da daman kusan akwai malamai na ilimi wanda suna ganin bai kamata ba a fayyace ilimi a bar shi buɗe ta yadda duk wanda ya karatu na larabci da ƙa'idodi zai fahimta.
Na'am. Zai fahimta. Na'am.
Sun yi san dole sai ka je kuma shi ma ka mashi nashi karatu na musamman.
Na musamman.
Kamar yadda duk kai karatu ka zo kai nahawu, sarf, wane ne da sauransu.
Muqaddimat ne.
To duk wannan bai isa sai ka zo ka zanna an karantar da kai, ka gane manufar wanda ya rubuta wannan littafin.
Na'am.
Suna ganin bai dace ba a bar abin buɗe. Alhali yanzu muna tare da malaman da suna ganin kuma hakan ya kamata a yi. Ya kamata a ɗauki duk wani abin da aka ƙulle na ilimi a buɗe shi, a fayyace shi, a sauƙaƙe shi.
Na'am. Wato a sauƙaƙe shi.
Saboda shi addini, musamman Alƙur'ani mai tsarki da Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi, ya zo da shi ne don al'umma ta fahimta.
Na'am. Ta fahimta.
Ya zo da shi ne don yawwa, don a warware mu matsala al'umma matsalolinta.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Wata. Na'am.
Ba an zo da shi ba ne ta yadda sai wasu hawas su kaɗai za su iya fahimtar shi ba. Ba zo da shi don wannan ba.
Laqad yassarna al-Qur'an lidhikr.
Walaƙad yassarnahu lidhikri fa hal min muddakir.
Na'am.
Allah ya sauƙaƙe shi. To mu da me za mu ƙulle shi? Sai ka ga wani tafsirin da kana karantawa har gara ka karanta Alƙur'ani shi kankan shi, kuma a ce tafsiri ne. Ma'ana har gara ka koma ma shi gundarin ayoyin na Allah subhanahu wata'ala, matanin Alƙur'anin ka karanta shi akan ka fassara ko ka karanta fassarar tashi.
Matanin Alƙur'ani. Na'am.
Kaga wannan an ce mai tafsiri? Kaga yana ƙara ja da kai zuwa wani aiki daban.
Na'am.
So yake sai ka tafi ka karanta duk wancan ma'alumat Sannan kuma ka zuwa sai a ƙara fassara maka, sai ka ce aha, kenan abin da ake nufi kenan da waccan aya ɗin kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan idan aka yi haka, shi yasa malaman da suke goyon bayan
Na'am. Cewa.
a warware irin wannan matsalolin suna son al'umma musulmi ne su tafi gaba su ma, kamar yadda sauran duk ilimi da muke gani na zamani an bar shi, an bar dama ana tafiya gaba ne.
Na'am. Yana ci gaba. Na'am. Haka ne.
Ba a bari a ce a'a za a kulle shi ba, duk matasan da suka zo sai sun sha wahala wurin warware wannan kullin da aka yi ba.
Guri ɗaya.
Ba a bar shi akan haka nan ba.
Na'am.
Na'am, wasu suna ganin abin da yasa ake yin haka nan don kar a raina ilimin. A san cewa lallai akwai masu malaman addini wahala ce suke yi, akwai aiki a gabansu. Da kuke ganin suna karatun addini, suna zama suna tafsiri, ba ƙaramin aiki ba ne suke yi.
Na'am.
Kar a ɗauka cewa ba, saboda suna ganin, wasu suna ganin cewa masu karatun misali technology, masu karatun science menene da sauransu, irin wannan su ne ilimi.
Na'am.
Amma wanda yake karatun addini ba ilimi ba ne shi, ba wata wahala ba ce.
Karatun addini.
Saboda ba su shigo gonar suka gani ke ciki ba.
Na'am.
Shi suke bai da wahala komai. Sai lokacin da suka shigo aka ba su kalmi, za su fahimci ashe ashe nan ma ba wasa ba ne.
Na'am. Ashe nan ɗin ma ba sauƙi. Na'am.
Kamar da muka na haɗu da wani gata malam wannan ya ja wannan labarin, yake cewa ai shi da ya rasa, na'am lokaci ya kawo ƙarshe, yake cewa da ya rasa inda zai kama, ya tafi bokon, ya yi karatun bokon, ya ji an tsaurara ga jarabawa da sauransu, sai ce kai bari ya komo ɓangaren karatun addini.
Na'am. Gashi dai lokacin namu bai fi minti 2 ba, bai fi minti 2 ba. Na'am. Na'am. Addini ya fi sauƙi.
Ya ji ana cewa sauƙi gare shi saboda ya ji mutane suna ɓata shi.
Mm.
Ya ce yana shigowa sai ya ji abin ina.
Ba sauƙi nan ma.
Ashe ya ce ashe abin ma har gara can ɗin. Na ce kamar ya ce ai bai taɓuwa. Ya ce shi yasa ya dawo yanzu matuƙin mota ne shi.
To fa. A'a.
To ka gani? Kuna cewa ya haƙura, to tun da can daman da farko karatun boko ya shiga.
Ya haƙura da can ɗin, ya haƙura da nan ɗin. Na'am.
Ana ta damuwar shi da jarabawa da sauransu, shi ne ke cewa kai wanga abu ba zai iya shi ba.
Da sauransu ta. Mm.
Ya ce bari to bari ya je inda aka cika rainawa ana faɗa cewa ai aikin banza ne.
Bara ya dawo addini. Mm.
To bari ya zo ya yi. Yana shigowa ya ce kai wai ashe wannan karatu naku ashe haka yake da tsauri. Ya ce ashe gaskiya ba zai iya ba. Ya ce shi yasa ya dawo yanzu ya koma tuƙin mota yake, yana ɗaukar mutane yana kaiwa can ana biyan sa. Yani ya koma taksima.
Subhanallah. Ya haƙura kawai.
To sun ɗauka cewa haka abin yake. To shi sa su wanga da ya jima karatun addini yana da irin wannan sarƙaƙiyar, mutane ba su sani ba ne.
Na'am.
Amma yanzu ana ƙoƙari a ga an ɗan sauƙaƙe shi
Na'am.
bakin gwalgwado, saboda musamman abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani, saboda mutane su iya kaiwa ga hadafin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son a kai.
Shi yasa akwai shuruhat na wasu littattafan za ka gani a misali kamar su Kafi da sauransu.
Na'am, na'am. Yawwa. To za mu yi dakata kamar da kuka faɗa kenan, lokaci ya kawo ƙarshe, sai mu bari kenan insha Allah sai gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.
Na'am. Sai a zama na gaba. To insha Allah kai muna godiya. Allah saka da alkhairi. To insha Allah jama'a masu kallon masu girma da daraja, anan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu a wannan shiri namu na Tare da Alƙur'ani. A madadin shi babban bakon namu a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe, Yahya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan sake saduwa da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.